Na Rukayya Naja'it ga takaitattun labaran namu na NTA Hausa. Bayan dawowarsa daga ƙasar Netherlands da kuma Saudiya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da ganawa da jami'an gwamnati. Shugaban ƙasan ya gana da ministoci da dama, gwamnoni da suka hada da Abdullahi Sule na jihar Nasarawa, Caleb Mutfwang na jihar Plateau da kuma Uba Sani na jihar Kaduna. Duk da ba wani bayani cikakke akan ziyarar, babban sufeton 'yan sanda Kayode Egbetokun shi ma ya gana da shugaban ƙasar. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ziyarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin yin masa jawabi akan ayyukan ci gaba da kuma ci gaba da ake samu a ɓangaren tsaro. Gwamnan ya yi amfani da damar inda ya gode wa shugaban ƙasan akan ƙudurinsa na kammala aikin hanyar Abuja Kaduna zuwa Kano, hanyar gabashin Kaduna, hanyar Mado Birnin Gwari da kuma Kafanchan zuwa Kwai. Shugaban ƙasan ya yi alkawarin ba da cikakken goyon baya domin ci gaban jihar Kaduna. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewa yaduwar ƙanana da kuma matsakaitan makamai shine dalilin haifar da satan ɗanyen mai a yankin Niger Delta. Ministan ya furta hakan ne a lokacin da yake jawabi a taron ƙungiyar tsaffin ɗaliban kwalejin tsaro ta ƙasa. Ga ci gaban rahoton.
Matsalar satar ɗanyen mai na daga cikin babban ƙalubalen tsaro a yankin Niger Delta, wanda hakan ke zama tarnaƙi ga ci gaban tattalin arziki. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar a wani taron bita na ƙungiyar tsaffin ɗaliban kwalejin tsaro ta ƙasa ya danganta matsalar da yawaitar makamai a tsakanin al'umma, inda kuma ya bayyana buƙatar samun haɗin gwiwa a tsakanin masu ruwa da tsaki domin magance matsalar. Ya ce satar ɗanyen mai babban tarnaƙi ne ga ci gaban tattalin arziki, inda ya ce gwamnati ba za ta lamunci hakan ba. Ya ce gwamnati za ta ci gaba da amfani da fasahar zamani da sauran dabaru domin daƙile matsalar kafataninta. Ministan tsaron ya bayyana godiya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a bisa ƙoƙari da yake yi wajen daƙile matsalolin tsaro da kuma irin goyon baya da yake baiwa rundunar sojin wannan ƙasa. Ya kuma yaba wa ƙungiyar a bisa zaɓen wannan maudu'i domin tattauna batu da ya shafi tsaron ƙasa da kuma satar ɗanyen mai. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Bauchi ta nanata ƙudurinta na samar da ingantacciyar kula da lafiyar al'umma. Bayanin hakan na zuwa ne ta hannun kwamitin faɗa da cikawa a kan kiwon lafiya a ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan Muhammad Auwal Jatau. Wakilinmu Auwal Abdullahi na ɗauke da ci gaban rahoton.
Taron kwamitin masu ruwa da tsaki kan kula da harkan kiwon lafiya a matakin farko, wanda mataimakin gwamnan jiha Muhammad Auwal Jatau ke jagoranta, ya gudana ne da nufin yin dubi kan yadda ayyukan kiwon lafiyan ke gudana da zumar samar da sabbin tsare-tsare da zai inganta aikin. Mataimakin gwamnan, wanda shine shugaban wannan kwamiti, ya bayyana irin nasarori da aka samu a ɓangaren kiwon lafiya a matakin farko, inda ya tabbatar da aniyar gwamnatin jihar Bauchi kan samar da sabbin tsare-tsare wanda zai magance dukkanin matsaloli da wannan ɓangare ke fuskanta. Masu ruwa da tsaki da suka yi jawabi a wurin wannan taro sun jaddada bukatan da ke akwai na haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samar da wadatattun kayan aiki da kuma gudanar da aiki mai nagarta. Wannan taro dai ya samu halartar dukkanin mambobin wannan kwamiti da masu ruwa da tsaki, daga ciki har da sarakunan gargajiya da sauran abokan hulɗa. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Abdullahi.
Majalisar Dokokin Jihar Bauchi ta buƙaci kwamitinta mai lura da ayyuka na musamman da ya haɗa hannu da hukumar SEMA domin kai ɗauki ga waɗanda gobara ta shafa a ƙaramar hukumar Darazo da ke jihar Bauchi. Nasiru Umar Turwan na ɗauke da ci gaban rahoton.
An cimma matsayar ce bayan ɗan majalisa mai wakiltar Darazo a Majalisar Dokokin Jihar Bauchi, Ismaila Suleiman Darazo, Ya gabatar da kuduri ƙarƙashin buƙata ta musamman wadda ta shafi al'umma dangane da ibtila'in gobara da iska wanda ya shafi garuruwa uku a ƙaramar hukumar Darazo na jihar Bauchi. A cewar kudirin, ibtila'in ya lalata gidaje sama da 200, makarantu da rumbunan abinci wadda ya ɗara sama da miliyoyin nairori a garin Mamunje da ke gundumar Gabarin, Wuro Bagga Dugurere a gundumar Darazo da Kari duka a cikin ƙaramar hukumar Darazo.
Wani ya je ya sharan gonansa, yana ɗan kokkona itacen, sai iska mai ƙarfi ya taso wanda ya ɗauki wannan wuta ya jefa cikin wannan gari, ya ƙona musu garin da kayan abincinsu. Lissafin da aka ɗan yi, ana lissafin da gida da kaya da dabbobi na sama da miliyan 50 aka rasa a wannan gari.
Halin da ake ciki a ƙasar nan hali ne da ake ta kuka saboda economic condition da aka samu kai a ciki. Abincin ma babu shi, yadda za a fita aje a nemi kuɗin ma ba dama. To mutane sun yi ƙoƙari sun ɗan tara dukiya, sun yi tattali saboda in Allah kai mu damana su samu sauƙin yadda za su koma gona. Idan sun je sun yi noma sun dawo su ɗan ɗebi wannan abinci da shi za su yi amfani da shi don su rayu. Yau gaba ɗaya ya ƙone.
Majalisar ta amince da kudirin, kana ta buƙaci kwamitinta na ayyuka na musamman da kuma jin kan al'umma da su haɗa hannu tare da hukumar jin kai na jiha don samar da tallafi wa yankin da ya shafa. A zamar majalisar, shugaban kwamitin kasafin kuɗi Habib Umar ya gabatar da gyaran kasafin kuɗi na ƙananan hukumomi a gabar majalisar. Gyaran kasafin kuɗin an mika shi ga kwamitin haɗaka na kasafin kuɗi da kuma ƙananan hukumomi don su ƙara bincike a kai, kana su dawo da rahotonsu ga gaban majalisar a cikin mako guda. A zaman majalisar, majalisar ta amince da kuduri na kiran gwamnati don gyaran kotun shari'a da suke jiha. Ƙarshen rahoton kenan, Nasiru Umar Turun.
Babban daraktan hukumar wayar da kan jama'a, Malam Lanre Isa, ya bayyana cewa gidan talabijin na NTA na taka muhimmiyar rawa wajen yada manufofi da kuma tsare-tsaren gwamnati ga al'umma. Babban daraktan ya bayyana hakan ne a lokacin da shugaban tashoshin NTA na musamman suka kai masa ziyara. Ga ci gaban rahoton.
Ziyarar shugabannin tashoshin NTA na musamman da suka hada da NTA Hausa, NTA Igbo, NTA Yoruba, NTA Entertainment da kuma NTA Knowledge na daga cikin ƙoƙari da shugabannin ke yi na aiki tare da wasu hukumomin gwamnati domin ilmantar da al'umma akan manufofi da tsare-tsaren gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Babban daraktan hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa, Malam Lanre Isa Onilu, ya ce tashoshin na da matuƙar muhimmanci wajen yaɗa manufofin gwamnati ta hanyar amfani da yaren da jama'a suka fi fahimta. Ya ce kasancewar hukumar ta NOA na da ofisoshi a ƙananan hukumomi 774 a wannan ƙasa, tare da yin amfani da yaruka 193 wajen wayar da kan al'umma da kuma faɗakar da su. Ya ce tabbas hukumar za ta ci gaba da haɗa gwiwa da tashar NTA domin cimma manufofin gwamnati da tsare-tsarenta. Ƙarshen rahoton kenan.
Masu kallo, takaitattun labaran NTA Hausa kenan. Ni Ruƙayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.